Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda suke shan magani a yanzu 4 da rana, 4 da safe, 4 da daddare.
Hawaye na al'ummar jihar Kano yau ya rinka kwaranya yana zuba. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar wannan ba.
Akwai wani wasan da ya fi wannan kyau a gaba 'yan jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai babu babban labari a wannan ƙasa da ya wuce batun hukunce-hukuncen kotuna, wanda a wannan rana kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Bauchi Malam Bala Muhammad. Kuma jim kaɗan bayan wannan tabbatarwa, kotun da ta ƙara zama domin yanke hukunci a shari'ar da ke tsakanin jam'iyyar APC da ma jam'iyyar NNPP a nan Kano. A hukuncin da ta yanke dai, kotun ta amince da matsayar kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe, wadda ta ce ba a bi ƙa'ida ba wajen tsayar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin ɗan takara, saboda haka bai cancanci tsayawa takara a zaɓen na gwamna ba. Idan za a tuna dai, a ranar 20 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe a jihar Kano ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a watan Maris. Kuma tuni mabiya jam'iyyar APC suka fara bayyana farin cikin su game da wannan hukunci. Farawa da kalaman tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna kuma godiya ga mai girma shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Muna kuma godiya ga shugaban jam'iyya, dan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas. Muna godiya da kuma fatan alkhairi ga gwamnan Kano mai jiran rantsuwa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo da wannan nasara da muka samu a appeal. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, in an je appeal ɗin ma wannan abu zai tabbata, gashi ya tabbata. Mun gode Allah, ba wayan mu ba ne, ba hikiman ba. Amma dai abin da nake so in aika ga sako tun daga kan Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya, zuwa ƙanana, ina so su ɗauki tauhidi irin nawa. Lokacin da Allah ya sauka min cewar ba ni ne ba, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so uku, na kuma yadda da abin da Allah yi, na yadda kuma dukkanin wanda ya sa hannu a kai na bashi da Allah, kuma Allah ya saka mu. Kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙa faɗa a ikirarin su cewar da kujerar Musa Ilyasu Kwankwaso ta tabbata gara su rasa ɗan majalisa 10, wasu ma suka ce gara a rasa ta Abba Gida Gida. To Allah mun gode maka, ba a rasa ta 'yan majalisa guda 10 ba, amma an rasa ta Abba Gida Gida, mun samu gwamnatin jihar Kano. Mu ba ma bakin ciki da kowa da kowa, kuma ya kamata shi Kwankwaso da Abba Gida Gida da dukkanin wani ɗan Kwankwasiya, musamman sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi, su daina yaudaran magoya bayan su. Lallai matasan Kwankwasiya su je gidajensu su nemi duk inda suke su ba su hakkinsu, domin gwamnati ta riga ta.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, guda cikin jagorori a jam'iyyar APC. Shi ma dai ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke zaman babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shigo da tasa godiyar bisa waccan nasara da suka samu a kotun ɗaukaka ƙara.
Alhamdulillah, mun zo wannan gari, al'ummar jihar Kano sun yi dandago, sun yi tururuwa a wannan gari, alhamdulillah. To mu godiya ta musamman ga dukkanin magoya baya da lauyoyinmu da shi kansa jagora mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da mataimakansa da dukkanin kafatanin 'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar Kano bisa suna gida suna ta waya da mu, suna ta jin menene yake faruwa, da dukkanin waɗanda suka samu dama da zarafi suka zo wannan gari na Abuja domin ganin yadda za ta kaya a wannan shari'a. Dama mun faɗa, al'ummar jihar Kano ake shari'a da su. An ɗaukaka ƙara ne bisa kayin da al'ummar jihar Kano suka yi wa Abba Kabiru Yusuf na cewa bai halatta ya zama ɗan jam'iyya ba, bai halatta ya zama ɗan takara ba, da ƙuri'an bogi, da yadda duk suka yi abin da suka yi, suka yi abin da suka ga dama, Allah ya tona musu asiri. To gashi ma ko ta tabbatar da cewa wannan bayan ƙuri'a da suka yi 165,000 ɗin nan da Suka yi harambanta ta tabbatar da cewa ma Abba gaba ɗaya ba ma ɗan jam'iyyar NNPP bane ba. To abin da muka yi cross appeal, Allah ya tabbatar da ita yanzu a kotu. Babban godiya da zamu yi wa Allah, yadda Allah ya bamu dama, ka ga ma sai da aka ce su biya wasu kuɗi akalla kimanin wajen naira miliyan 1, wadda kotu ta ce su biya wannan kuɗi. To babu shakka al'ummar jihar Kano muna godiya ga Allah bisa wannan nasara da muka samu. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, za a same shi mutum mai amana da alkawari, za a same shi mai kulawa da al'umma, musamman malamai na jihar Kano. Mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna zai kula mutuncin su, zai ba su daraja, zai tsaya akan manufofin su da sha'anin addini.
Ba wai ga ambasada Mansur Haruna ɗan da gwaba, Bello Naira Sharaɗa ya shigo da faɗin ko yanzu buƙatar su ta biya, tunda dai laya ta yi kyawun rufi a kotun ɗaukaka ƙara.
Mun sha zuwa mu faɗa ma kafi wanda suke shan magani a yanzu 4 da rana, 4 da safe, 4 da daddare. Mun ƙara tabbatar muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu mun warke tun a tribunal, amma ku da warkewa, billahi lazi har nan da O27 ba za ku warke ba.
Amma fa ku da kanku kuke cewa maganin naku da sauran.
A'a, ni da ma na sha faɗa na warke, domin me? Na san cewa yanda muka yi addu'a, ya Allah, duk wanda ya ƙwace wa marayu dukiya, ya rushe musu dukiyarsu, Allah ka rusa shi. Wanda ya rushe masallacin Idi, da wanda ya rushe Haji Kam, da wanda ya zo ya sa fenti a badala dukiyoyin al'umma, muka ce ya Allah ka dubi mutanen nan, ya Allah ka ƙwace su. Yau Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙwatar su. Kotu ta appeal ta ƙara rushe Abba, ta tabbatar da cewa Abba ma ba ma ɗan jam'iyyar kayan gwari bane ba.
Amma misali shi kuma wanda aka kwaci dukkanin waɗannan kayayyakin aka mallaka wani.
Wanne kaya aka kwata aka mallaka wani? Dukiyarsa ce, sun bi duk ka'ida, sun cike, sun sai guri, sun mallaka. Mutumin nan saboda sun zo gwamnati da wani nufi a cikin zuciyarsu wanda ba na kishin al'umma ba, suka zo suka rushe. To yau duk wani masoyin Kano, masoyin al'ummar Annabi, masoyin talakawa, masoyin duk wani wanda yake son a kawo ci gaba a jihar Kano yana cikin alkhairi a garin nan. Muna cikin fari ciki a madadin kafatanin iyalanmu da magoya bayanmu, musamman mutanen da suke bamu gudunmawa a harkar nan, Alhaji Bashir Husaini Sharaɗa, coordinator na Alhaji Baba, da kai jagora na Alhaji Yusuf Babu Wafa, jagorar Rumfar Gawuna, da halifansa Alhaji Abdulmajid Ogan Boye, da irin su Salisu Waro, kai har da su Alhaji Bara'u, billahi la ilaha illa huwa, duk magoya bayan su, yau muna cikin alkhairi a garin nan.
Bello Naira Sharaɗa na jam'iyyar APC, sai da kuma a wurin wasu mabiya jam'iyyar ta APC suna ganin akwai sake, domin kuwa dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta ya bayyana cewa ko babu komai akwai sauran dambarwa a gaban kotun koli.
Ina kira da dukkan 'yan Kwankwasiya ku yi wa Allah godiya, saboda an ce Abba ya zuba wata ƙuri'a mara kyau, mara sitam, kuma an ga wannan ba za ta yi ba, domin me? Bola Tinubu an sami irin wannan a gare shi, wanda Atiku ya so a soke ƙuri'ar, kotun koli ta ce ba wanda ya sai soke wannan ƙuri'ar, aka ban mar, sai aka wannan kuma aka yi wa Abba haka ba zai yi ba. Saboda haka sai aka ƙago wani abu aka ce wai Abba ba ɗan jam'iyya bane ba. To wannan ma kuma Allah godiya, tunda akwai sauran ko ta Allah isa, in Allah ya yarda za ta tabbatar da Abba ɗan jam'iyya ne. Domin me? An yi mun gani, mai girma Bola Tinubu ya yi ƙarar Peter Obi, ya ce Peter Obi ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Kotun koli ta ce da Bola Tinubu wannan ba hurumin ka bane ba, hurumin jam'iyyar su ne. Saboda haka kotun koli ta kori wannan ƙarar. To wannan ma in Allah ya yarda zai tabbata. Kuma a cikin jam'iyyar mu dai wannan ta APC, kowa ya san Ahmad Lawan ya tsaya takarar shugaban ƙasa ya faɗi, Martina shi ne ya tsaya takarar sanata kuma Allah ya bashi. Sannan an kai sunan Martina, shugaban jam'iyya namu na ƙasa ya kai sunan Ahmed Lawan ya ce a yi canji. Aka je kotu ta farko ta tabbatar da Martina shi ne ɗan takara, kotu ta biyu ta tabbatar da Martina shi ne ɗan takara, kotun Allah isa ta tabbatar da Ahmed Lawan, ta ce ikon jam'iyya ne ta miƙa ɗan takara. To wannan kadai ya isa ishara a ga ku gare mu gaba ɗaya.
Sani Garka Ɗan Batta kenan, dattijo a jam'iyyar APC. APC da Haidar S. Sharaɗa ke godiya ga al'ummar Kano bisa yadda ya ce sun gudanar da addu'o'i wajen samun nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To an musu irin koran nan da ake cewa.
Suwa kenan?
So aka kora yau a kotu.
Ai wata in kai bayani in ya so saƙon naka ya isa inda kake so kai.
Tunda na ce an musu irin koran na, ai ka san su aka kora. Saboda haka a nan muke ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano Allah ya amsa addu'ar su. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine zababben halattaccen gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa nan da 'yan kwanaki.
Wai al'ummar da suke takaici ka ce Allah ya amsa addu'ar sai ga gwamnatin da take taɓa su kai tsaye, ga misali dan talaka ya je matakin da wala Allah baya tunani, amma a baya an kwashe shekaru 8 ba san ina aka dosa ba yadda aka gudanar da gwamnatin.
Shi yasa muke gaya mutane duk wanda aka ibi 'ya'yansa aka kai su karatun nan su tanadi kuɗin da za su dawo da su.
Gillin da za ku yi kenan?
Ai ba gilli bane, saboda an yi a baya. A baya ma tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso ai ya kai wasu ɗaliban, sai gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta zo ta biya musu wa'annan kuɗaɗen.
Ta tabbata kenan ba Al'ummar Kano ku za ku mulka ba in dai damar ta zo?
Me yasa da suka ce su suna so su inganta ilimi, me yasa ba za a inganta makarantunmu na cikin gida ba? Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo yana gode wa al'ummar jihar Kano bisa addu'o'in da suke yi na nasara da aka samu a wannan kotu ta ɗaukar ƙara. Ubangiji shi ma Allah ya riko da hannunsa, Allah ka mai lintsume mai kujera a wannan gwamnati.
Wala Allah, tunda ba a gama ba akwai wata kotun a gaba, me zai hana a bari a ga me sakamako zai fito daga can?
Kana ganin duk ƙorafe-ƙorafen da suka shigar sai da kotu ta yi felin ɗinsu.
Wani irin ƙorafe-ƙorafen?
Suna da yawa.
Ai wai ka faɗa mai sauraro.
To ai ni ba zan iya gaya maka wani abu ba saboda abu ne wanda yake kan matakin shari'a, saboda haka mu bari shari'a in ta yi hukunci a kotu ta uku mutane za su san abubuwan da yake.
Haidar S. Sharaɗa kenan, wanda daga ƙaramar hukumar Ungwaggwama dai Hafizu Bakane Gayawa ya shigo da tasa godiyar a madadin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abdullahi Garba Ramat.
Ya ce mu zo mu ƙara miƙa godiyanmu ga al'ummar jihar Kano, musamman wanda suke ta'addu'o'i da al'ummarmu wanda muke mu a nan ƙasa mai tsarki, wanda muke tafa mu addu'o'i mu ma da sauran dukkanin musulmi na faɗin gurare daban-daban wanda suke ta yin fatan alkhairi akan wannan shari'a. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da abin da muka zaɓa, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wadda a yau Court of Appeal ta tabbatar mana da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna matsayin shine halattacce zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. To muna gode al'ummar jihar Kano, mu da muke a nan ƙasa mai tsarki muke ta addu'o'i, muna yi wa Allah godiya, mun gode. Kuma muna ƙara taya shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da duk ma ɗan jam'iyyar mu ta APC murna bisa wannan nasara da muka samu a Court of Appeal. Kuma da izinin Allah ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da yardar Allah ko Supreme Court ɗin ma aka je, da izinin Allah mu za mu yi nasara da yardar Allah, domin mu muka ci zaɓe. Kuma muna so mu ƙara tabbatarwa da 'yan kwankwasiyan nan da suke ce mana wai ko taliya ba ta zaɓe, to muna so mu tabbatar musu haka ƙuri'un bogi ma ba sa zaɓe, domin yau Allah ya tabbatar da abin da al'ummar jihar Kano suka zaɓa. Kuma dole mu gode wa jagororinmu na siyasa bisa yadda suke shiga suke fita wajen tabbatar da fito da gaskiya da abin da aka zaɓa.
Hafizu Bakane Gayawa kenan na jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar Kumbotso ma Alhaji Kawo Bubbugaji ya shigo da taya murna ga ahalin jam'iyyar ta APC a madadin tsohon wakilin yankin Honorable Manir Babba Dan Agundi.
A madadin jagoran jama'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso, Honorable Manir Babba Dan Agundi, muke taya sabon gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo murna na wannan samun nasara a kotu ta ɗaukaka ƙara. Wannan nasara ba nasara ce ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, nasara ce ta al'ummar Kano baki ɗaya, musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso, domin Honorable Manir Babba Dan Agundi amini ne na kusa ga wannan zababben gamna mai jiran rantsuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Saboda haka mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso za mu bugi ƙirji mu ce wannan gwamnati da za ta zo gwamnatin mu ce, kuma za mu yi alfahari da ita. Saboda haka dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso su kwantar da hankali, su yi murna, su ji daɗi da wannan nasara da aka samu, domin ci gaba da samun abubuwa na alkhairi da aka saba yi, domin mai girma Honorable Maniru Babba Dan Agundi ya saba yin ayyuka na alkhairi a wannan karamar hukuma. Mata ma ku yi haƙuri, Hajiya Maryam Maniru Babba Dan Agundi, uwar marayun karamar hukumar Kumbotso, ta ce mata ku yi haƙuri, yanzu lokaci yayi wanda za a dawo a ci gaba da baku kekunan ɗinki, a ci gaba da baku injin malkaɗe, a ci gaba kuma da yi muku abubuwa na alkhairi domin ku dogara da kanku a gidan mazajen ku. Kai kuma sarkin yanka na karamar hukumar Kumbotso, ba abin da za mu ce, domin mun san abubuwan da kai wa jama'iyyar APC, ba gudunmuwar da ka ba wa jama'iyyar APC illa yanka jama'iyyar nan gida biyu.
Alhaji Kawu Bubbugaje kenan da ke zaman babban hadimi ga Honorable Manir Babba Dan Agundi. Sai dai kuma a gefe guda ahalin jam'iyyar NNPP na cewa ba su karaya ba, domin kuwa ba su fara domin su daina ba. A don haka kowa ya sha kurumin sa, akwai batun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, kamar yadda Abubakar Abdullahi Kana Baro ke faɗi.
Hakika yau al'ummar jihar Kano mun ga wata rana mai kama da dare, amma insha Allah ba a taɓa cewa gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Hawaye na al'ummar jihar Kano yau ya rinka kwaranya yana zuba. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar wannan ba. Hakika kotu ta yi irin hukuncin da ta gani za ta yi.
Allah subhanahu wataala zai yi hukuncinsa nan ba da daɗewa ba. Al'ummar jihar Kano, mu ci gaba da yi wa Malam Abba Kabiru Yusuf addu'a. Idan aka rasa wannan gwamnatin, ba Abba Kabiru Yusuf ne ya rasa ba, mu muka rasa. Mu da ake iban 'ya'yanmu a kai su ƙasashen waje karatu, mu da matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu muke zuwa asibiti mu karɓi magani kyauta, mu 'yan kasuwa da muka zauna muka bacci da munshari, Malam Abba Kabiru Yusuf ya zo mana da tsarin da tun da ya ba zo an dima wa kayan mu wawa a kasuwa ba. To mu ci gaba da yin addu'o'i, akwai ragowar mataki ɗaya nan gaba wanda muna sa rai in Allah da gaske za ta tabbata a can.
Duba da rai ba.
To idan ka kalla, an taɓa yi, ministan nan na Abuja da yake minista yanzu, a tribunal an ƙwace masa zaɓe, ya tafi appeal aka ƙwace masa zaɓe, daga ƙarshe Supreme Court ta tabbatar masa da gaskiyarsa. Sannan ga Adeleke, Adeleken nan an ƙwace mar, shi ma ya gaba, da aka je Supreme Court shi ma aka bashi gwamnatinsa. Wannan gwamnati ta al'ummar jihar Kano ce. A idan ka magana kara su kansu wa'annan mutane yanzu yau da aka ce an basu, kaga sun yi celebrate.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, guda cikin ahalin siyasa a jam'iyyar NNPP. Yanzu kuwa bari mu dawo sauran batutuwan siyasa. Alabashi nan gaba kaɗan ma sake waiwaye dangane da batun sha'anin kotuna. Farawa da kalaman Honorable Abdullahi ɗan ɗafan shekara, wanda ke wasu kalaman yabo ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
A madadin ƙungiyoyi na al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Honorable Hassan Bello Gaida, muna godiya da jinjina ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, tanka alkhairi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, gwamnan ƙaramar hukumar Kumbotso, muna yaba maka.
Amma aikin me yayi misali?
Ai ina gaya ma ja'yan, wannan kofin da gani a hannuna mai launin gwal, zuwa muka yi mu saka shi gasa. Duk ɗan jihar Kano idan ya gaya mana shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso wanda ya kai matasa maka, ya kai mata maka, ya bada kujerun aikin haji, ya bada fulotai, ya raba motoci, ya raba babura, ya bada filaye, ya bada aikin yi, ya bada kuɗi, ya taimaki mutane da abubuwan yi, ya ba wa 'yan makaranta ja'yan ainihin scholarship, wanda ba shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso duk Kano in ka zo muna da kyauta mai ƙarfi, in ji Hassan Bello Gaida.
Amma duk waɗannan abubuwan da ka lissafa, ina waɗanda aka bawa misali? Sai ku da kuke ahalin gidan siyasar sa za a jiyo ku da wannan.
Ja'yan, ina so in tabbatar maka tun da ake a Najeriya, a Afirka ba a taɓa shugaban ƙaramar hukuma irin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ba. Ya taimaki mata, ya taimaki matasa, ya yi aiki a jihar Kano inda ka san gwamna.
A lokacin zaɓe fa akwai zarge-zarge da yawa da suka tafi a kansa a jam'iyyar APC.
Kai da na wannan magana fa da kake yi, Gawuna is coming, Gawuna ya zo, ina mai tabbatar maka cewar wannan abin da i shine ije local gamman 44 ya tallan da Nasir Yusuf Gawuna.
Amma me ya faru ga kujerar majalisar tarayya misali?
Magana ake yi ta mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye, wanda muka je 44 local gamman muka yi tallan mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da shi.
Honorable Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan, kuma da yake batu muke na sharɓar roman demokaradiyya, za mu ɗauke kalaman Abdulaziz Hassan wanda ke nasa ya banga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyukan raya ƙasa a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Muna godiya ga abin da ɗan majalisa ya mana na biyan kuɗin wuta da abubuwan alkhairi da yake mana a mazaɓa 10 gaba ɗaya ta mazaɓar Gurjiya. Sakamakon ya biya mana kuɗin wutan NEPA 500,000, za mu sha wuta kyauta, alhamdulillahi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da wannan ɗa namu Hafiz Sharu Gambo, sakamakon wannan abin arziki da yake yi a mazaɓar Gurjiya tun kafin ma ya zama ɗan majalisa, bare yanzu Allah ya taimaka da taimakonsa ya bashi iko ya zama. Muna godiya sakamakon biyan kuɗin wutan lantarki da ya yi 500,000 a mazaɓa gaba ɗaya, kowa zai sha kyauta. Kuma tun kafin ya hau muna ganin abin arzikin da yake yi, bare yanzu gashi Allah ya sa ya hau yana yin ayyuka dukkan mazaɓu guda 10, gashi ya biya mana kuɗin wutar lantarki mazaɓar Gurjiya gaba ɗaya. Mun ga wannan ɗa namu, alhamdulillahi, mutum ne mai kishi, mai aikace-aikace dukkan mazaɓun nan namu, kuma har yanzu gashi yana yi, kuma ba zai daina ba, kuma zai ci gaba da yi insha Allahu. Jama'a, alhamdulillahi, sai ba abin da zamu ci sai dai mu gode wa Allah, mu kuma abubuwan a hankali kowa zai tadda shi insha Allah. Kuma Hafizu Sharu ɗa ne na halak, mutum ne na arziki insha Allahu, tun kafin ya hau bare har yanzu gashi Allah ya yi, kuma Allah da muna godiya da abin da yake dukkan mazaɓan nan, ba ɗan APC ba NNPP, kowanne nasa.
Abdulaziz Hassan kenan daga yankin Kano ta Kudu. Idan kuwa muka leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Abdulwahab Ayuba Oyo ya shigo da kira ga jam'iyyar PDP da su tabbata sun karrama tsohon ɗan takarar majalisar jiha na wannan ƙaramar hukuma, wato Honorable Ala Abubakar Alin Dawaki.
Ya zama mini dole in zo in sake jan hankalin jam'iyyar PDP ta jihar Kano, ta ƙasa, ta
Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu akan ɗansu Alhaji Alin Dawaki, Ali mai matasa, Ali mai jama'a, wanda yi musu takara a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar PDP a majalisar jiha. Alin Dawaki shine wanda ya fi kowa kawo ƙuri'a a jam'iyyar PDP. Wannan ta sanya da za a yi zaɓen Bayelsa a jihar Kano aka gayyaci Alhaji Alin Dawaki a matsayinsa na ɗan takara a jam'iyyar PDP wanda ya fi kowa ƙuri'a a jam'iyyar ta PDP. Alhaji Alin Dawaki lokacin da zai baro Bayelsa, ka duba yadda 'yan jam'iyyar PDP a jihar Kano suka taru, motoci da babura da a daidaita sahu aka taro Alhaji Alin Dawaki ya shigo jihar Kano, ya shigo ƙaramar hukumarsa ta Dawakin Kudu. Wannan tasa muna daɗa kira ga jam'iyyar PDP tun daga kan Atiku zuwa wanda yake shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kano, a Najeriya, ya kamata ku tafi gidan babanmu Ambasada Aminu Wali da gidan babanmu Alhaji Suleiman Abdullahi, ku gaya musu cewar a karrama Alhaji Alin Dawaki domin ya cancanta. Idan kuma ba za a karrama shi ba a jam'iyyar PDP, ni a jam'iyyata ta APC zan gaya wa Alhaji Sani Umar Falanti, ya gaya wa mai gidan ruwa, ya gaya Nasiru Matage, ya gaya Mustapha Awalu, a zo a ɗauko Alin Dawaki a karrama shi domin mu muna da buƙatar Alin Dawaki a jam'iyyar APC.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. Idan kuwa muka sake kome game da batun hukuncin kotu, Abubakar Waradi Sheka ya shigo da tasa godiyar bisa samun waccan nasara a kotun ɗaukaka ƙara.
Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, kaf ƙaramar hukumar Kura babu wanda yake ɗawainiya da tiritiri da tafiyar ka saboda Aminu Abdullahi Kura. Kaf yankin Kura Madobi garin Malam babu da masoyi a gidan Nasiru Yusuf Gawuna kamar ka. Hakika muna godiya Aminu Abdullahi Kura, irin jajircewa da izitari da addu'a da yanka da ƙasa akai da irin taimako da kake a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. Ba abin da zamu ce sai godiya. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, a ƙara riƙe Aminu Abdullahi Danfo. Kaf ƙaramar hukumar Kura shi kaɗai ne, kaf Kura babu wanda yake ɗaukar nauyin al'umma yake taimaka musu akan tsarin Nasiru Yusuf Gawuna kamar Aminu Abdullahi Kura. Mai girma tsohon ciyaman ɗin Ungwaggo Alhaji Umar Muhammad Badaru, muna godiya da irin gudunmuwa da kaba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dama aminin ka ne. Ubangiji Allah ka tabbatar da kujerar Nasiru Yusuf Gawuna, kai kuma Ubangiji Allah ya tabbatar maka da mafarkin da ne na Chief of Staff, shugaban ma'aikata na jiha, da ikon Allah. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, hakika a jihar Kano ni ne mutum na farkon da kaf ƙaramar hukumar Kumbotso ni na fara tallanka a Facebook, kuma ni ne mutum na huɗu wanda na fara shigowa rediyo na fara tallata ka tun daga Tsolo Hakuru muka ɗauko tallan Nasiru Yusuf Gawuna ban aje ba, kamar irin su Ambassador Mansur Haruna Dan Dago, su Abba Dan Hajiya Ƙofar Mazugal da Mansur Darun Dago, da irin gudunmuwar da yake bamu da shi da Sani Lawan Jingau, muna godiya. Kaf ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, a duba Muhammad Feruz, mutum ne matashi mai kyauta, yana taimaka al'umma, yana kyautata mutane, da Mas'udu dan gidan Jafar Dan Maliki, tsohon ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso, mutumin kirki ne. Gwamnatin nan a ebo matasa, muna ba da shawara, masu hazaka, masu taimakon al'umma, a taimake su.
Abubakar Waradi Sheka kenan, wanda kalaman nasa na zuwa ne a gabar da Samini mai waya Kibiya ya shigo da saƙon jaje ga ahalin Kwankwasiyya tare da faɗin gwiwarsu bata yi sanyi ba wajen ci gaba da gudanar da ayyuka ga al'ummar Kano.
Miƙa saƙon jeje da kuma ibtila'in da muka shiga a yau na hukuncin da Allah ya ƙaddara muka ji shi yau daga Court of Appeal, wanda dukkan al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya kowa ya zauna ya zuba ido domin tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai muka ji saɓanin haka. Lallai babu shakka wannan abu abu ne wanda bai wa al'ummar jihar Kano daɗi ba, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya wanda su ne nake tare da su. Lallai mun shiga cikin ruɗu da ɗimuwa da tashin hankali akan jin wannan hukunci. To amma babu yacce muka iya da hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara akan bawansa, illa iyakaci Allah Subhanahu wata'ala ya ce idan na yi muku kyauta sai ku gode min in ƙara muku. To mun ɗauki wannan a matsayin ƙaddara, kuma Allah ka canza mana wannan ƙaddara da mafificin alkhairi. Sannan za mu ci gaba da bibiyar dukkan nasarar mu da muka samu ta tabbatar da cewa Abba shine gwamnan mu a jihar Kano, tunda shine muka zaɓa da ƙuri'u masu ɗimbin yawa a jihar Kano, wanda kowa ya shaida shi. INEC ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP shine ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi. Wani dalili kuma aka samu tangarɗa, so da haka muna addu'a Ubangiji Allah ya musanya mana da mafi alkhairi.
Saminu Mai Waya Kibiya kenan daga jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuma, baban nan kira Alkantara ne ya shigo da nasa tsokacin game da hukuncin da kotun ta yanke a wannan rana.
Allah mun gode ma. Duk ɗan jihar Kano, duk mai son ci gaban jihar Kano ya ce alhamdulillah, Allah ya tserantar da jihar Kano, Allah ya tserantar da sarakunan jihar Kano, Allah ya tserantar da shagunan jihar Kano. Wannan El Clasico ɗin da aka buga tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf, akwai wani wasan da ya fi wannan kyau a gaba 'yan jihar Kano. Duk ɗan APC jihar Kano ya ce alhamdulillah. Kotu ta ce Abba shi ba ma ɗan takara bane ba ma ya zo ya rushe filin Idi. To akwai wani wasan tsakanin filin Idi da Abba Kabir Yusuf. Ina taya mai gidanmu, maganin kukanmu, Alhaji Rufa'i Raja Alkantara murnar samun wannan nasara. Alhaji Hamza Ibrahim Babale, shugaban daga Liman sai na Ibi na Kano Municipal, Allah ya ka babban rabo, ina taya ka murna. Malami ka san Allah, Malam Garba Yusuf Abubakar, Allah ya ka babban rabo, ina taya ka murna. Da yaddar Allah wannan mutumin an mar ritaya a siyasa. Allah ya ce ta jihar Kano da tuni da kuɗin jihar Kano za a yi mana takara 2027. Da yaddar Allah an gama da shi, da izinin Allah za a zo jihar Kano za a yi ayyukan alkhairi. Duk ɗan jihar Kano ya ce alhamdulillah, ɗan APC ya ce alhamdulillah. Wayannan mutanen mun gama da su, an gama da su da izinin Allah. Allah ya taimake mu, ya taimaki jihar Kano. Allah ya tsiratar da jihar Kano. Motocin Kanawa za mu fito da su, za a ɗebi 'yan kasuwa da 'yan makaranta kyauta a jihar Kano. Duk abin da suka yi na ba daidai ba za mu zo mu gyara da izinin Allah.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.